Shin ko kun san amfanin dabino ga lafiyar jikin ɗan adam? Dabino wani nau'in ɗan itace ne da ake samunsa daga bishiyar dabino, wadda bishiya ce da aka fi samunta a yankin Gabas ta Tsakiya. Ana samun bishiyar a yankin ƙasashen da ke gaɓar teku da nahiyar Asiya da kuma Amurka da Mexico. Amfanin dabino wajen gina jikin ɗan adam. Dabino na da sinadarin da ke baiwa jiki kariya mai yawa. Cikinsa akwai sinadaran polyphenols da carotenoids da lignans. Dukansu sinadaran gina jiki ne da ke kare jikin ɗan adam daga kamuwa daga cutuka masu tsanani. Dabino na ƙara lafiyar ciki. Bincike kan abubuwan ci masu narkar da abinci na ci gaba da taka rawa mai muhimmanci ga lafiya da taimakawa wajen tabbatar da lafiyar ciki, har ma da rage haɗarin fama da cutuka masu tsayi. Wani ƙaramin bincike na masana ya gano cewa cin dabino zai iya rage kamuwa da ciwon kansa sakamakon sinadarin narkar da abinci na polyphenol da amfani da yake da shi wajen samar da sinadaran da ke taimakawa wajen kashe cutuka. Dabino na ƙara lafiyar ƙashi. Dabino na da muhimmanci wajen kula da lafiyar ƙashi saboda yadda yake ɗauke sinadaran phosphorus da potassium da calcium da na magnesium. Haka kuma dabino na da sinadarin ƙara lafiya na vitamin K da ke ƙara ƙarfin ƙashi. Na taimakawa wajen haihuwa cikin sauƙi. Cin dabino a makon ƙarshe na mai ciki kafin haihuwa na taimakawa wajen rage tsayin naƙuda, sannan yana sa bakin mahaifa ya dinga buɗewa. Cikin sinadaran da dabino ya ƙunsa akwai oxytocin, wanda ke sauƙaƙa tsananin ciwon naƙuda. Ana iya amfani da shi a madadin sukari. Ana shan ruwan dabino bayan an jiƙa shi a cikin ruwa. Ruwan dabino na da ƙarancin sinadarin glycemic index, wato GI, da ƙarancin sukari fiye da sauran nau'ikan kayan zaƙi. Shin kowa zai iya cin dabino? Dabino na yi wa wasu mutane illa. Ƙari kan haka, wasu sinadarai da ake kira sulfates ka iya zama illa ga wasu mutane. Ɗaya daga cikin illolin da dabino ka iya yi wa wasu mutane shine ƙaiƙayin baki da na harshe, sai kuma atishawa da yoyon hanci. Idan ka ga ɗaya daga cikin waɗannan alamu bayan cin dabino, ka tuntuɓi likita. Idan kuma an sami illar da ta fi haka, a gaggauta zuwa asibiti. Khadija Yahaya Musa, MJR Broadcast.